Kana ta ma karyawa ka ba ruwanka da abin da yake damuna.
Me matsalar ki?
Yanzu dama wata shawara na gani na kawo ka gani idan za ta yiwu. Na ce ina kana gani ba matsala Alhaji, tunda Allah ya sa na iya 'yar sana'ar hannu. Dama can ina kitso ina ƙunshi. To yanzu tunda ka ga muna cikin hali sai a hankali. Me zai hana ka banni na fara sana'ar nan ta kitso da ƙunshi? Ko yaya 'yar taro da sisi ta dinga shigowa mu haɗu dai a ƙara rufawa kai asiri. Kuma kaga tunda ina da kaya da yawa, me zai hana su ma na ɗan dinga ba da haya tunda dai ina da kaya da yawa.
Haba Zuwaira, wannan wani irin sabon tunani ne mara lissafi. A gidana a riƙa wani ba da haya kaya? Wannan ai cin mutunci ne. Kamar ni a matsayina na mai arziki, a ce matata ce za ta riƙa ba da haya kaya, a ɗauko kaya a ba wata ƙatuwa ta je ta saka ta tiki uban gumi, a dawo da su kuma ki ɗauka ki lafta kuma ki ce da su za ki min kwalliya. Fi sabilillahi ba a san wani irin ƙashi gare ta ba. Ko a'a ki zo ki riƙa turmutsa yan yatsu cikin gashin mutane, wata na da amosani, wata na da kwarkwata, wata makaska gare ta. Ki zo kawai ki zo ki riƙa bincika hannuwanki kina abin nan da hannun kuma za ki zo ki min a gaskiya wannan ba sana'a ba ce. Ga ƙunshi kafafuwan mutane duk sun daddambara sa inda suka je suka daddambara, ta shiga nan ta shiga can, kuma ki kuma kafafuwa gidiga gidiga ki zo ki riƙa musu wani kunshe kunshe. A ba gaskiya wannan gaskiya ban yarda da wannan ba.
To ita sana'a gidan masu arziki ma ba yin ta ake yi ba. Tunda dai duka haɗuwa za mu yi mu rufa wa kai asiri. Kawai gara in zo in kafa fasta a ƙofar gida. Kitso da ƙunshi ina fara kafawa za ka ga ana tururuwar zuwa. Dole kuɗi za su dinga shigowa, in kai ka fita baka samu ba, to ni ko yaya ba zai yi in yi ni in kwana ban samu ba.
Wannan kwata-kwata ni a gurina bai dace ba. Wannan cin mutunci ne a gare ni da kuma baya. A matsayina na attajiri a ce a gidana riƙa irin waɗannan abubuwan, ƙunshin hawa ta tsiya ake samu a cikinsa, har kuɗi ake samu da yawa da har za a riƙe shi a wani matsayin abin sana'a da shi da kitso da sauran abubuwa.
Ana samu duk fa kafa ɗaya 1,000 ne, sannan kuma ga kitso. Shi ma hayar kayan ma kuɗi ake samu sosai. Kana cewa yaya sai in maka ungu. Ko yaya ba za mu rasa ba, tarawa za mu yi, kana cewa akwai in ce ga su.
Eh gaskiya ne. To ana yadda yi, amma dai ban da liƙa fasta.
To.
In kin yi aiki hakan ya kira wasu.
Shi kenan.
Yawwa, ko ba haka ba?
Shi kenan babu matsala.
Eh, ayi to ba matsala.
Alhamdulillahi. Ai za a ɗan dinga samu.
Ɗauko min kuɗin mota zan wuce.
To shi kenan.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Bara'atu, abin da yasa nake so mu ɗan ainihin wannan tattaunawa, ina so ki ainihin yi min kyakkyawar fahimta, ki buɗe ainihin kunnuwanki na basira, ki kuma fahimce ni da zuciya ta lumana. Bi ma'ana, kar ki ji ainihin wasu bazantuttuka ko bayanai suna sakowa minas sama'i ilal ardi, ki ainihin ji su a baibai. To ya kamata ki ji ainihin maganar zahirinta daga gare ni don ki ainihin fahimci yadda abin yake. In za ki iya tunawa a 'yan kwanakin baya, na sanar da ke cewa ainihin wato Malam Shehu, bi ma'ana liman, ya yi min wani tayi wanda kuma a lokacin na ainihin zuƙe saboda duba na yanayi ban ainihin amsa tayin shi ba. Wannan dalili ya sa na ɗan rinƙa goce-goce ina zame-zame a mu'amala ta masallaci. Sai ya zamana har in za a ɗan yi ainihin wazifa ina zuƙewa, liman baya gani na a kusa da shi. Wannan dalili ya sa ya ainihin ƙara aiko min da goron gayyata na musamman. Kuma a wannan karo na biyu ba a ainihin masallaci ko a makaranta yake so mu gana ba. Yana buƙatar ainihin in same shi a gida mu tattauna. To kin san mutane, akwai wa'anda ba su ‘yan gaza gani. Zan iya zuwa yau in yi sallama gidan liman, a sami wani shaƙiyi ya kwaso zance ya zo ya same ki, ku kuma mata da ainihin yin karab da zance, Ki ɗauka ko irin na je zance ko wani abu makamancin haka. Shi yasa na ce kara in yi kandagarki, eh ko da wani zance zai biyo baya. Kin ji dai ainihin maƙasudin dalilin da zai kai na gidan liman. Ina fata an fahimta.
Ai ni bari ka ji. Na ɗauka ma wannan zantuttukan naka a littafi kake karantawa. Ai ba zan taɓa yadda ba da kai malam sai na ɗau dogon zango a cikin gidan nan ba tare da na ga wata mace a matsayin matarka ba. Shine zan yarda da kai. Amma duk wani tawili da wani maganganu da zaka zo min da shi ba zan taɓa yadda da kai ba. Kai ɗin? To me zaka je ka yi mai a gida?
Ah, Bara'atu, abin da nake so ki fahimta. Ba wai zan je ainihin yi maraba da abin da ake zo min da shi ba ne. Kar ya ga ainihin wato ina wofintar masa da tayinsa duk da cewa ba ni da tabbacin cewa kiransa ma akan wannan maganar ne. Amma alal misali kamar yadda muke da malam liman yana ainihin ganina da kima da martaba. Sai ya ga kamar ina ƙyamatar ainihin haɗa zuri'a da jininsa, kin ga babu daɗi. In je in ainihin faɗa masa cewa ba ni da buƙata a cikin wannan sha'ani a wannan hali da ake ciki.
Malam, duk maganar da zaka kana yi ina na san ba gaskiya a cikinta. Faɗar ta dai kawai kake. Amma ni fa ba zan yadda ba. Kai ɗin ne a kan mace zaka je ka ce wa wani baka so? A rayuwarka ta duniya malam ido a mata?
Saboda ni ne ainihin Maniru.
To waye sani? Waye sani? Duk inda mata suke malam, in dai ka kyalla ido walau bazawara, walau sakin wawa, kai nan gurin ka fa auki.
To Bara'atu ƙatti kike so in zo? An fa ce mutum abu biyu duk wanda ya ce ka fiye son su raina kai da kuɗi da mata babu wanda baya so.
Na faɗa maka san mata ai ba ƙarya na yi ba. Wani irin cin mutunci ne baka yi min a cikin gidan nan akan musulmatin take ko mimunatin ko wace ce ma ne, wani irin cin mutunci ne baka ba kaga jaffata. Ba wulaƙancin da baka yi min ba.
Ai yanzu kuma an na yi hankali. Eh wannan ba zai sake faruwa ba insha Allah, baki da damuwa. Na fahimci inda kika dosa kuma zan mamakantar da tunaninki. Eh abin da kike zato ba zai faru ba.
Malam, ka gaida shi liman ɗin alaba Allah tsare. Je ka.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ah. Zi.
Mom, albishirinki.
Yaya? Goro.
Fari ko ja?
A'a, farin ma kwal kwal kwal. Ai wannan fara'a da ke ina jin tsintuwa kika yi mana ta kuɗi ce ko ta gwal?
To in gaya miki dai burinki ya cika.
Me ya faru?
Na samu daidai irin waɗanda kike so.
Dan Allah.
Wallahi daga ganin shi za a huta.
Alhamdulillahi Allah mun gode. Alhamdulillahi yana waje yanzu da kuma yafi na?
Ah.
Eh. Yana ina?
A'a wallahi tsaya dai tukunna ma ba wannan ba.
Kin sani da ɗaukin mazalla ƙoɗa daga ciki roƙon uba kwabo.
In gaya miki na fito na taho muka haɗu da shi. Da kamar ba zan tsaya ba sai na tsaya.
Eh. To kaji.
Bari ma dai ma fara faɗa miki sunan shi. Kin san ya sunan shi?
A'a.
Sunan shi D1. Eh mana.
Diwan. Duniya shar.
In gaya miki kin gan shi kuwa?
To amma dakata. A hakan a wannan wargajen ya ganki?
A'a ba haba ma. Ya za a yi in fita a haka?
Ta shi ne.
Ai in gaya miki gidan Anti Sadiya na je na samu kaya na gani na faɗa ta bani na saka tukunna na fita.
Yawwa. Yawwa.
Da na tashi dawowa shine na biya ta gidanta na cire saboda munafukan anguwa.
Kai sun haddace abin wa'annan mutane kam. Yan zaman jana'iza ba gawa suna nan tabarma tabarma benci benci.
Ai in gaya miki wani kin gan shi kuwa?
A'a.
Kai gaskiya na tabbatar a nan yanzu ne burinmu zai cika. Ashe wani jinkirin ma alkhairi ne?
Yanzu dakata. Yaushe zai zo? Ni na fi so a yi a kashe maganar wannan malkwaɗaɗɗen mutumin da yake so ya haɗa ki da shi. A gama maganar ladan ɗin nan.
In gaya
Ina jin baƙin cikin ladan ɗin nan. Shi saboda shi yanzu ko kiran sallah na ji maimakon ji daɗi sai in kama neman in amai. Kai.
yanzu ma ya ce min zai kira na waya.
To, zai zo nan ɗin ko a can gidan Sadi Bebe za a riƙa haɗuwa.
Ai an yi ɗaya ba za a ƙara biyu ba.
Gaskiya ne. Allah mun gode. Allah ya yanke mana wannan tashin hankali. Kar wannan mutum ya zo ya haɗa ki da wannan jirkitaccen bawa.
Ai in gaya miki lokacin ne ma ya zo shi yasa Allah ya haɗa ni da D1.
One. Ya na riƙe sunan ni ma. D1.
Eh mana.
Ya kai.
Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam. Waye?
Ko shi ne maza ki je ki gani ma.
A'a, ba shi ba ne ba, saboda shi ce zai kira ni a.
Assalamu alaikum.
To dai leƙa ki gani ai. Tunda na ji kamar sallama babba ne.
Ga shi dai yanzu dai ajiye min jakar, bari in je in ji ko waye tukunna.
To shi kenan. D1. Kai kai. A'a, wannan jaka haka da nauyi. Allah sa D1 ya ko ya duro mana D1 D2 a ciki kuma ko D3.
Ainihin salamu alaikum. Na'am, na'am. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, ya kake?
Masha Allah, alhamdulillah.
To sannu.
Ainihin wato ke ce ainihin Zainabu?
Zi dai ko?
Zi? Lazi na'am, ya'ani Zainabu. Eh, haka haka.
Daga ina?
Wato ainihin masha Allah. Alhamdulillah ala zalika. Li'anna hadha al'amru yayi kyau. Eh, wato shi ainihin mahaifinki Malam Sheikh wato Imam. Eh, mun daɗe muna ainihin tattaunawa da shi a ainihin muhalli na ibada. Eh, to yana ta ainihin nuna min cewa ga al'amari na alkhairi, ainihin in zo gidansa in nemi iri. To ina ta ainihin kaucewa. Yana ta matsawa ina kaucewa. Yana matsawa ina kaucewa. Har aka kai gaɓar da na ga Imamu ya matsa. Sai na ga ainihin wato bai kamata a ainihin wato ja baya ba. Na ainihin ce ya kamata in zo in ainihin jaddada kira da ainihin Imamu yake min. To kuma alhamdulillah yadda na zo na ganki sai na ga masha Allah, ai ya kamata tuntuni a ce na zo. Eh, bai kamata a ce na ɗuli ainihin na sami tsawon lokaci ban ainihin zo ba.
Ka ga malam, dakata. Ni fa ban gane maganganun da kake ba tun ɗazu ka zo sai wani surutu kake yi, me kake nufi? Ni ban fahimci me kake nufi ba.
Irin kunya ce taku ta 'ya'yan manya. Eh, amma insha Allah za ki ainihin fahimta. Wato ba ni da matsala kuma ina zama lafiya da iyalina wanda a halin yanzu ɗaya ce da ni. Kuma alhamdulillahi akwai ɗaki safaya wanda ɗan gyare-gyare za a yi masa ba da yawa ba. Insha Allah a cikin ƙanƙanin lokaci za a daidaita kuma insha Allah. Na'am, don haka zan so in ainihin wato ji ainihin kalaminki, in ji ainihin furucinki akan wannan al'amari.
Dan Allah dakata. Na gaji da wannan surutun naka. Ka zo sai surutu kake wani ca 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 da kai. Kai baka gajiya da surutu ne? Tun da ka zo kake zuba baka gajiya?
‘Yar uwa, ya kamata ki ainihin fahimta ya za a yi mutum ya gaji da masoyinsa? Eh, masha Allah, eh, yadda na ganki alhamdulillahi ala zalika. Eh. Za ainihin nabu. Da alama akwai ƙuruciya a tare da ita, amma insha Allahu wannan al'amari ya yi kyau. Zan sami Malam Sheku mu ainihin wato daddale wannan magana. Eh, Allah ya wanzar mana da alkhairi. To, assalamu alaikum.
A'a, a'a, a'a. Yaya haka? Zi. Me ya faru? Ina nan ina ta murna ina jira in ga kin shigo da ledoji masu layi layi a hannu. Kuma sai ki shigo ki tunkule mun fuska? Menene?
Mom,
Fada kuka da shi mu je in ba shi haƙuri?
wane irin faɗa muka da shi? Kin san waye ya zo? Wannan tsomararren ladanin nan wai shi ya zo, wai a hakan ma wai baba ne ya takura mishi ya matsa mishi ya zo gurina?
Ladan a nan gidan? Maza maza. Haka shi ke ba da kai.
Tun da ake ta cewa ya zo ya ƙi ya zo, sai yanzu ya tsaya ya gama lele ƙajin shi tukunna zai zo, ya zo yana wani ƙaƙale yana wani abu har da wani wai baba ne ya takura mishi.
Billahi lazi. Takurawa ma. Eh, ƙwarai ko ai tunda ya je ya buga miki ƙararrawa a masallaci, ai dole ne. To wallahi bari in gaya miki yanzu yayi nisa ko ina nan, ɗauko mayafi na.
A'a, kawai ki rabu da shi.
Ni in bi shi in yaga masa mutunci mu kashe layi in yada zani ni ba abin kunya ba ne a wurina.
A'a.
Akan ki komai zan iya yi ne. Ke ki ji dan malamin ki ɗauko mayafi na ce miki.
Ki rabu da shi kawai. Kawai ki rabu da shi.
To da kai sai idan ya ƙara tako min gidan nan. Na rantse da Allah abin da zan masa kare ba zai ci ba. Kin ba haƙuri yau na haƙura shi ma kuma malam ɗin bari ya da duk shi ya ja mana ai na ga dama shi ke ba da kai. In ban da haka ya zai je ya turo min ɗan ɗubu. An ce ɗan tsubbu dai fa wannan mutumin fa.
Buga ƙasa yake yana jan carbi. Duk da haka kuma wannan abin da yake ramlin nasa da waye duk ba na Allah ba ne ba fa, ba fa iya waye ba, ƙarya ne fa. Shi ne zai je ya turo min shi nan gidan ne za a zo a damfara a cuta. Oh, la ilaha illallah. Eh, ladan ya je gidan liman. Za a bashi sadaka ya. To wallahi dai je ƙauye ya ɗauko wata 'yar a cikin ƴaƴan yan uwansa ya bashi, amma ba da ni ba. Ni za a haɗa da ɗan duba?
Ni abin da ma kai
Matso ƙugu kamar na yaron kare?
kin
Ba wai wannan mai bakin kamar ana an goyo buri ba?
shi ne fa ni kin san ma abin da yake ƙara ɗaure min kai yake ɓata min rai, wai takura mishi akai, wai baba ya matsa.
Eh to ai haka ne.
Sai ka ce an gaji da ni?
Gajiya yi mana, ai ya faɗa mun yi da shi. Ni dai kin ga dakata abin da za a yi. Shi dai wannan D1 ɗin ki yi ƙoƙari ki takura masa ya zuwa tsaye da maganar nan. Ni fa wannan tijara fa ta ishe ni. In ba haka ba ni fa zan tattara ina ina gudu ƙauye baki da baban naki, in ya so in ma ba gidan liman ba, in ma gidan ɓeran masallaci zai kai ki, ni ba ruwana. Ki ce D1 ya fito.
Zai ma fito, zai ma fito. Ni ina cikin farin ciki na ya zo ya wargatsa min farin ciki.
Wai da. Eh, ga 'yan liman matan ladan. Eh, 'yan liman matan ladan. Saboda mu a kanmu aka wanke hatimin talauci. Shi jigum shi tagumi.
Dan Allah.
Mu ma muna nan muna tsotson tsamiya, to ba da ni ba ga ɗan lahira. A ni ba za ta yi ba. Duk da ladan ya ƙara zuwa nan gidan sai na fita daga ni sai gajeren wando. Mun kashe layi, ni ba abun kunya ba ne a wurina. Na zauna a can haka fa. Ɓangaren can ɗaya ɓangaren ma fa. An taɓa tafiya da ni lokacin na yarinya, aka tafi da ni a golanci. Da na dawo nan hakan ne fa duk na zubar da makamai.
Kin ga dai nan.
Sahura!
Na'am.
Haba Sahura, yaya za ki aje min tarkace babu sinadari?
Yanzu abincin nawa ne ya zama tarkace?
Sanin kanki ne ba kowane lemo nake iya sha ba, kin san saboda ina da gyamban ciki.
Dakata mai gida. Lemon Real Fresh kake magana akai.
Ƙwarai.
Ni ce nan na ɗauka na shanye saboda shine lemon da ake haɗa shi da zallar kayan itaciya ba tare da algus ba.
Ta yaya za a abinci ya iya ciwa babu Real Fresh?
Ya yawaita akwai ina je ka samo.
Muna gabatar muku da sabon lemon juice na Real Fresh mai ɗanɗano kala-kala. Mango, kiwi, pineapple, orange, mixed fruit. Kamfanin Aztec bai tsaya a nan ba, har da ruwan roba mai daɗi da lafiya mai suna Real Aqua. Muna da lemon Real Fresh na sachet sama da kala 12. Ana dillanci da kasuwancin lemon Real Fresh a kamfanin Golden Sweet da ke lamba 83 Ibrahim Taiwo Road, daura da El Duniya a ginin Eco Bank a birnin Kano. Don ƙarin bayani a tuntuɓe mu a lambobin waya Real Fresh.
Gida na lesukan saye.
Alhamdulillah da zuwan kamfanin Biz Classics. Nesa ta zo kusa kenan. Katafaren kamfanin yin leshi na Biz Classics ya sake buɗe sabon guri da sababbin kantuna domin sauƙaƙe wa kwastomomi masu siyan dila-dila na leshin kamfanin Biz Classics leshi mafi inganci. Ku sai kayan ku cikin kwanciyar hankali a kai muku su har inda kuke. Leshin Biz Classics mafi inganci mai kyau da kwalliya na nan a AAK House a kantin kwarin Kanon Dabo. Domin ƙarin bayani a nemi mu a lambar waya 08099057222 ko ku a WhatsApp domin saka muku samfura a lambar 08022382200. Biz Classics, duniyar leshi don mata.
Lesi na Thailand ku je. In za ku je Biskila.
Tsaya, na ce tsaya in fita daga motar nan.
Ah, me ya zafi haka?
Haka kawai in dinga shiga mota ana jijjiga ni sai ka ce injin markaɗe, gwara in sauka.
Ango, me ya fusata amaryar taka ne?
Ƙorafinta akan motata ne.
Ikon Allah, ai ni ma mutanen unguwa ne suka wakilto ni in zo in yi musu godiya game da feshin maganin sauro da kake musu a duk lokacin da zaka fito.
Wani irin feshi kuma? Motata ce fa take bani matsala iri daban-daban, na rasa yadda zan yi, duk ta fita daga raina.
Laifinka ne domin ka bar zahiri kana aiki da baɗini.
Ban gane ba.
Zahir injin oil.
Tabbas, Zahir injin oil shine ingantaccen man inji domin sabis ɗin ababen hawanku.
Ana samun Zahir injin oil a farashi mai rahusa. Muna da lita 1 domin ƙananan babura da masu ƙafa uku. Akwai lita 4 domin motoci manya da ƙanana.
Domin sari ko kuma siyan ɗaiɗai.
A tuntuɓi dilolinmu da shagunan sai da mai.
Ko a tuntuɓe mu a babban ofishinmu lamba 57E gidan Tasiu Kura a Bayero Road, kasuwar Singa, Kano.
A tuntuɓi Alhaji Sani Adam a lambar waya 09041733940.
Yi amfani da Zahir injin oil, inji ya zauna lafiya.
Zan iya zauna?
Bismillah.
Na gode. Bismillah ko alhamdulillah. Ah, na ganki ke kaɗai a nan, kuma kin riga kin himmatu da ɗan taune-taune da ɗan tsotse-tsotse, kuma gurin ya ban sha'awa, na ga kamar ya dace in zauna a nan. To shi sa nace bari in fara neman izini, idan an bani dama to sai in zauna, in ba a bani dama ba kin ga sai in koma.
A'a, baka da damuwa. You're welcome.
Gaskiya ne. Kawai dai da na ga kin ware ke kaɗai irin ba kowa, kin zaɓi wani gefe guda, ce ko me dalili?
Hayaniya ne bana so.
Masha Allah. Gaskiya Hajiya ba zan ɓoye miki ba. Magana ta gaskiya kin burge ni. Ina son mutum wayayye mai saurin fahimtar al'umma. Gaskiya kamar ki kyakkyawa matashiya haka a ciki da mutum ya zo kin fahimci meye, gaskiya abin burgewa ne sosai.
To ai kowane ɗan adam da nashi daraja. Ni ba mai irin wulaƙanta mutane ba ne.
Gaskiya ne. Na ga alama. Amma me yasa kika zaɓi ki zo ki zauna a nan ke kaɗai haka?
Na ba da wankin mota ta ce, sai na ci bara na zo na ɗan ci abu kafin su ƙarasa.
Gaskiya ne. Wato mun yi anko. Ni ma kusan hakan gaskiya. Na zo da motata to na ba da wanki amma ni ba a nan na bayar ba. To idan motar ta daɗe mutane suka gane ina nan za su dame ni. To sai na ce bari in tafi saboda ina jin daɗin abincin wurin nan. In ɗan zo na ɗan ci dai ɗan abin nan kafin in koma insha Allah.
Ba laifi, abincin da daɗi.
Hajiya in ba damuwa ko zan iya sanin sunanki?
Sunana Zulaihat.
Ha. Suna mai kyau mai tarihi. Gaskiya kin dace da sunanki. Duk da dai baki nemi nawa ba, ni kuma sunana Alhaji Kamal ɗan garin nan. Ni ne mai kamfanin D1 Enterprises.
To, ko kai ne nake jin labarin ka mai plazoji da kamfanoni hakan nan?
Sosai ni ne. Gaskiya ban cika bayyana kaina ga mutanen da ba su san waye ni ba saboda wasu dalilai. Amma yanayin da kika yi sai ya burge ni gaskiya, kawai sai na ga ko na bayyana miki ba ni da damuwa.
Gaskiya ne, na gode.
Ba komai Hajiya, ai kin cancanci haka. Me zai hana mu musanyen lambar waya ko da bana ƙasa dai kin ga za mu ci gaba da tattaunawa.
Waya tana mota. Amma za ka iya kawo kai wayanka in sa maka ban naka.
Eh, Allah sarki. To ni ma dai tawan gaskiya na barta a motar. Saboda idan tana hannuna za a ci gaba da kira na kuma bana so su san ma ina nake. Ba kuma zan iya musu ƙarya ba, kin san ƙarya ba kyau.
To shi kenan. Ka ban naka.
Ta yaya?
Kar ka damu, ka ban zan haddace ta a kaina.
Ha, ki riƙe a kanki?
Eh mana. Kar ka damu ai.
Wace irin ƙwaƙwalwa gare ki haka?
Ai in dai game da wannan ne, sai dai in ce alhamdulillah, ba ka da damuwa.
To shi kenan, ina ganin ba matsala tunda za ki riƙe. 080 96 82 27 haushin kare.
11 kenan.
11 Yawwa.
Na gane.
To masha Allah.
Za ka sha mamaki, zan kira ka.
To na gode sosai.
Yauwa.
To bari in ƙyale ki ki ɗan ci gaba da abin nan sai mun yi magana.
To shi kenan, na gode.
To na gode fa. Kar a manta suna Alhaji Kamal ɗan garin nan.
Yauwa. Insha Allah, na gode.
Eh, sai gani na biyu.
Yauwa, thank you.
Ni abin da nake so da ke yanzu, ki saki jikinki. Kuskure dai kin riga kin yi shi. Hanyar tuba a buɗe take. Maimaitawa ita ce ɓarna.
Ni wallahi Umma ko na rasa yadda aka yi zuciyata ta ƙeƙashe ta bushe na biye wa mutumin nan ya tunzura ni na je na auren nan. Wallahi wallahi Umma, na cuci mutanen nan. Fitinar yau daban ta jibi daban, kullum haka muke da mutumin nan. Na haɗa ta sashin hankali a gidan nan, wallahi Umma ƙarshe har duka aka yi bawan Allah nan, har taɓa mishi lafiyarsa aka yi. Wannan abin shi yake sa ni in shiga wani ruɗani da tunani har na kasa bacci.
To, duk da haka, komawa za ki sake yi, ki ba shi haƙuri. Saboda an cuce shi. Kin ji?
Umma.
Ni fa ba zan iya ƙara zaman aure da mutumin nan ba gaskiya Umma. Umma, wai kin ga gidan kuwa?
Shi ustazin?
Gaskiya Umma, zaman aure da mutumin nan ina.
To da biki san da gidan ba kika aure shi?
Umma, wai kin ga gidan kuwa? Wannan ma fa huɗubar sheɗan ce da ya tuttunzura na mutumin nan yasa na je na auri mutumin nan. Wala ba dan haka ba gaskiya ni ba zan iya rayuwa da a wannan gidan ba.
Gidan zaki aura ko shi? Hmm? Wannan fa shi zai gyara miki fa rayuwa. Wancan kuwa ai mashiririci ne. Ko kin fi so ki koma wancan gidan? Eh?
To Allah ne shi ya sani.
To, Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alheri. Amma abin bai yi daɗi ba.
Insha Allahu Rabbi zan gyara kuskure na, amma na tafka kuskure, na tafka kuskure ba ɗan kaɗan ba. Allah ka yafe min, Allah na tuba, Allah ka yafe min. Amma wallahi na zalunci mutanen nan, na zalunce su.
Salamu alaikum. Zuwaira! Zuwaira!
A'a, Zulaiha, Zulaiha, eh, na ganki fes.
Ah! Kasuwa ta yi kyau. Kin gani nan? Akwai labari Hajiya ta, mu je daga ciki.
Ai wannan mu shiga daga ciki.
Hajiya ta, mu je ki sha labari.
Ai dole mu shigo wannan labarin, ai ba na tsakar gida ba ne.
Wannan haka yake.
Tun da na ganki kin shigo kina fara'a, ai labarin zuciya a tambayi fuska.
Wannan haka yake Hajiya ta. Kasuwa dai alhamdulillah ta yi kyau.
To haka nake so.
Babban yaro ne. Kin san ba zan nuna zalama ta ba. Ni ma a babbar yarinya na tafi.
Ina fa?
In gaya miki. Ai ba zan yarda a rena ni ba Hajiya, ina da ke.
Ai na san tun da kika saka kayan nan dole ayo sa'a.
A'a Hajiya, ke ma kin san ni mai kyau ce ba dan kayan ki da na sa a jiki ba. A'a.
Amma dai in kin san kina da kyan, me ya hana ki tafi da naki na jikin?
To Hajiya, ba dai sai an yi tone-tone ba ƙawata.
Ai nawa ne suka ƙara miki kwarjini.
Ita batun kin ji? Yanzu dai.
Yanzu dai buɗe jakan nan in ji meye labari.
Ƙawata, riƙe wannan. Riƙa ki gani.
Yee! Kalli!
A, ban dai ji dumus ba amma zan ji dumus. Wannan ki riƙe ki sha ruwa Hajiya ta. In ta yi clicking za ki ji dumus.
Da kyau shine magana. Ni da aka ce za a ban 500 gashi an miƙan bugun Abuja.
Hajiya, ganin na yi zan kama bugun Abujan. Shi yasa na baki wannan kawai a jikina.
Ajiye hankalinki, akwai wata shadda ta da na bayar aka ɗinko min gizina. Ba ma ni zan fara sakawa ba. In dai kina yi min haka, to ko sabon ɗinki na ke za ki fara sakawa.
Hehe! Allah Hajiya ta.
Allah nake gaya miki.
Yan wayan nan ma ki ƙoƙari ki siya wata babba dan Allah in zo in danga aralliya. Kin san ni ban da sauƙi wurin aro.
Hii, ba dole ba.
Ah, ah,
Kai yarinyar nan kina lokaci.
ah. Ke ma kina lokaci ba Hajiya, in ba da ke ba ai ba ni. Ah.
Yanzun nan zan bayar a siyan naman miya in haɗa wa mai gidana girki yau da nama tun da 1000 ta samu. Izo iga amfanin sana'ar da isa ni na fara yi.
Eh, ni kuma sai in bi in sha rana in dawo in kawo miki kuɗi ki ci nama, ni ko in je in sha.
Ai ajiye hankalinki, in dai kika tashi kawai ki zo ki ɗauki kaya, gizinan nan ma da na ɗinka sabuwa ke za ki fara sa ta.
Allah Hajiya ta.
A ke dai sai mun haɗu.
To ba damuwa sai mun haɗu.
A'a, tsaya Zulaiha! Kin manta kayan baki shiga kika cire ba.
Au. Hajiya kin san kayan aro daɗin sa ne da su. Hakuri bari in je in cire.
To a shiga a cire a mayar da 'yan gade-galle. Kai kuɗi masu daɗi. Ai dole yau in girka wa mai gidana abinci da nama, wallahi izo i kwasa ga amfanin sana'ar da nake yi. Bari.
سلام قولا من رب رحيم. وامتازوا اليوم أيها المجرمون. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين.
Sannu malam.
Yawwa, Bara'atu, ki ainihin fito?
Ana ta karatun kenan.
Ai nan muka fi kauri.
Haka ne.
An fito?
Na ce wai malam, tun da ka je gidan liman ka dawo, ni ban ji wani batu ka gaya min komai ba akai.
Na'am.
Kuma ka ce idan ka je da kwai zaka zo ka gaya mun.
Eh wato ai Bara'atu, kin san shi sha'ani na rayuwa? Shi abin alkhairi ba a so a fara ainihin yayata shi har sai ya tabbata tukunna.
To ai ni akan magana aure na ji ana irin faɗa haka.
Na gaya miki ai zan je ne mu yi magana da shi, in ainihin gabatar masa da uzurina. Da na je kuma sai ainihin zancen ya baddala. Eh.
Malam, lamarin ka ko da gaskiya a ciki?
Kamar yaya? Na faɗa miki liman mutumina ne wanda ina matuƙar ganin kimarsa, ba zan ainihin yi masa tawaye ba ko in bujire wa al'amuransa. Kuma wani abin mamaki, a yayin da na ainihin isa gidansa sai aka tare ni da abin da ba shi na zata ba.
Abinci kenan aka kawo maka.
A na ga abin alkhairi a gidan nan ƙwarai kuwa. Domin da na je sai aka ainihin turo ita yarinyar. Eh, ba da shi muka fara ainihin arba ba, ita yarinya aka turo kuma na ganta masha Allah. Yarinya mai ɗa'a, mai nagarta, ga ta doguwa, fara, alhamdulillah.
Shikenan na ji. Wato ita mai nagarta, mai kirki, mai mutunci, ni kenan ban da kirki ban da mutunci, ni ba mai nagarta ba ce.
Ba ina nufin haka ba, ke ma da taki ɗa'ar.
Ai ni dama malam tun da na san ka je gidan liman, na san magana shikenan ta ƙare kai da yarinyar nan, dole ne ka aure ta. Tunda dama ka ido a mata ne. Abin da za ka yi min kenan malam, ban fita daga wancan kadarin ba tun yaushe kake gana min azaba ne. Wai kai ba za ka bari mu zauna lafiya a cikin gidan nan ba ne saboda Allah da Annabi? Ba cin mutuncin da baka yi min ba akan musulma din. Ba irin wulakacin da ban gani ba. Ƙarshe ta nuna mai sama'u kai ta naka ka da ƙasa akan ta, ba irin duka da cin mutuncin da baka sha ba. Yanzu ɗin nan ba a daɗe ba ka zo ka gaya min abin da mijinta ya yi maka.
Ai wannan ko ɗaya ba su haɗa layi da musulma ba. Musulma na fahimce ta a baibai, kuma in kin kula musulma ita ko a lokacin a bazawara na aure ta. Wannan kuma kin ga yarinya ce ƙarama, ni zan ainihin tarbiyyance ta in ɗora ta a turbar da nake so mu zauna da ita, baki da damuwa da ita insha Allah.
Wai malam baka duba halin da kake ciki ne? Ka riƙa duba yanayin da kake ciki mana. Ka sama wa kanka lafiya na rayuwa mana. Ka je, ni da tsakanina da kai na bar wa Allah kawai.
Bara'atu, dama ga Allah muke aiko magare shi za mu koma. Dama ga Allah muke aiko.
Gaskiya malam kai malum malin ne. Wallahi kai malum malin ne. Allah.
Bara'atu, ki daina tozarta malintata.
Malantarka suna ce.
Subhanallah.
Ido a mata? Nan ka gama gaya min ka ce in ka je gidan liman ko me zai ce maka ba za ka so yarsa ba, amma yanzu ka dawo tun ai dama ni na san da munafunci a cikin lamarin nan, tun da ka dawo baka ce mun komai ba sai nishaɗi kake kana jin daɗi, gaba ɗaya ka canja.
Bara'atu, in koyar da ke ƙawa'idi, ahalari, ishmawi, ƙurɗubi, amma ki ce malintata ta banza.
Ita ce bara.
Haba Bara'atu, kar ki tozarta ilimi.
Ni ban tozarta ilimi ba malam, ban tozarta ilimi ba, ba za ka yi min sharri ba.
Bara'atu, ki rinƙa sa wa zuciyarki salama akan wannan al'amari, a ci gaba du'a'i da du'a'i. Allah ya wanzar.
In maka du'a'i kai aure? In maka du'a'i ka kawo mata cikin gidan nan?
Ina nufin Allah ya wanzar da alkhairi. Eh.
Mamaki kake ban. Ranka ya daɗe. Lillahi wa rasulihi, irin waɗannan al'amari mai ɓullewa ne a gurinka?
Kai kake ganin haka, Malu dai ni na san akwai mafita, akwai riba a ciki.
Yanzu saboda Allah, kayan nan da kake karɓa, kullum ka ba da jaka 2.5 ka karɓa. Me zai hana ka haɗa ko na haya takwas ne? Kai ka je ka ɗinka taguwa guda. Kuma abun yana bin mamaki. Sabi fa da Allah, yanzu a ce ƙarya fa kake da wannan kaya. Kuma in banda abun nan, saboda ka dubi Allah, yanzu kayan nan idan ka karɓa ka sa su, kuma wai a ce wai mata kake zuwa ka yi wa ƙarya, ƙarya fa kake yi ba ma maza ba. Yau inda maza ne ai abin da sauƙi, a ce ko zamba cikin aminci ko yaudara ko zamba ko gashi nan dai rututu, a ce yadda aka da kai, domin su maza sai dai su baka in ka yi musu zamba cikin aminci ko ka yaudare su da kasuwanci, amma mata fa sai dai kai ka kai musu. Ba fa wanda zai aminta da kai mace ta ɗauki kuɗi ta shuna maka su, nema take a gurinka.
Matan da kake gani yanzu zamani ne ya zo, masu kuɗi so suke su ci gaba da zama a matsayinsu na masu kuɗi, sun fi son talaka su ci gaba da zamansu a matsayinsu na talaka. Ba sa so talaka ya raɓe su domin kada ya amfana da su.
Kai Allah da kace ni. Kar ka mai da ni wani shashasha mana. Ni yanzu to kai dan waye?
Ni ma dan ubana ne.
A ba fa zagin ka ne, ca ne kai dan waye kai?
Ni ma babana yana da akwai mutum da gashi na zo duniya lafiya lau.
To tunda kana da akwai waɗannan motocin da kake hawa fa, ina ka samo su?
Kai ba a gurinka nake zuwa nake biyan ka nake karɓa haya ba, haka nake karɓo motocin ma.
Amma ai ban makare taguwa ba ne.
A to ma baka yi ba dai, ai dai ni ma haya nake sake karɓuwa, ga masu wankin mota na rututu a gari.
Ni taguwa dama na gaya maka na ce wanki ake kawo min.
Gore kuwa.
Amma kai in ga ka a waccan mota, in ganka a wannan, in ganka a wannan. Yanzu ita ma haya kake karɓa?
Kar ka samu damuwa, yanzu duk da kake ganin mutane suna ta faffanta ma da yawansu haka ake yi. Kuma ni da dalili na da yasa nake haka. Ƴaƴan masu kuɗi nake so in samu wanda za ta yarda ta aure ni. In aka yi aure akan kai musu kaya a zuwan niya mai kuɗi ne. Haka ake da ta je ganin gida sai ka cinna gidan wuta kawai ka tayar da gobara ta ba gaira ba dalili. Ka zo kai ƙarya ka ce kai ma ka yi asarar miliyoyi. Sai uban ta biya ka. Kaga tun daga nan ka haɗa balance. To lissafi na kenan. Shi yasa duk wannan abin da nake ga abin da nake da buƙata ai.
Ƙur'anin Ubangiji kana da wayo. Kaga mun a ƙauye ne sai a ce ba to ya kama.
A to ka gani ko sai dai ku ƙona rumbu, ni ko ba rumbu zan ƙona ba, takardu zan ƙirƙira na banza da nofi in ce sun ƙone sun kurmushe, dole kuma haka iyayenta su bani ɗauki tunda iyansu nake aure.
Amma kaga a nan da ke ba ƙauye ba ne, sai ku ce ku gobara ce ko?
Ƙwarai kuwa. Kuma dole a biya.
Ikon Allah. Wai zai biya?
Ubanta wanda tunda mai kuɗi ne zai bari iyansa su zauna cikin kango ne? Saboda haka yanzu abin da nake so gobe a sake tanadar min lafiyayyen kaya, insha Allahu zan sake dawowa.
Yanzu dai wannan gashi ka dawo da su lafiya ƙalau.
Ba eh.
Idan Allah ya kai mu gobe, ka dawo.
Eh. Eh.
Ƙur'anin Ubangiji akwai wani ina ya sunan yadin nan mai walwali.
Eh, na gane.
Mai walwali fa?
Na gane shi.
Ina yadin da ake sayo a babban shaguna a kantin kwari.
Eh.
Nan kashi kantin kwari wani mai shadda ce haka mai roɗi-roɗi.
Na gane.
Ka san aka ce roɗi-roɗi shine binni.
Gaskiya ne.
Eh, to me zanen sanda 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 haka haka.
A'a, ni ba ni da matsala, zan riƙa shiga ne duk wanda na ga yayi daidai ka san ba matsala a kansa shi zaka bani.
To wannan shaddar ma an kan ita.
To ba matsala.
Kafin ka dawo na wanke ta.
To ba matsala.
Wannan shaddar fa da take kanshi sai ta mutu take mutuwa.
Ba damuwa.
Sai ta lalace tukuna kanshin ta yake guduwa. Don Allah tuna mun sunanta.
Ba sai na tuna maka ba, ni in na zo zai ai zan ganka gobe.
A'a, ka tuna mun sunanta.
La ilaha illallah wa gambari.
Yau kai ba wa gambari ba.
Sai na zo gobe. To ni dai Allah ya kai mu goben, Allah ya kai zan zo in karɓa, kar ka samu damuwa.
To Allah kan barin taka ma.
To ma na gode. Na gode.
Barin taka ma.
A'a, me za ki? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin atamfanta ya fi nawa ƙyalli?
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyaɗi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki sinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaihat.
A kai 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 a Alhaji. Ya na ga kana ta cuku-cuku da babur kana ƙoƙarin dora shi akai, ba fa mutum ba ne.
Garzali, atisaye nake yi yanda zan samu in naje na yi budu-budu da makanike na sai na masa duka yau.
Wannan babur din jiya fa ka karɓo shi daga gurin bakanike.
To ba shi ne nake gaya maka ba, jiya jiya na karɓo mashin ɗin da gurin gyara bai kawo ni gida ba, kuma yanzu gashi ya gaza kai ni kasuwa. Shi yasa nake so yanzu ka taya ni mu naɗa gammo in ɗauki mashin ɗin nan ka in mayar masa da shi, ina dire shi shi kuma ma dukan tsiya.
Ai duk laifinka ne ai.
Da ya zai zama laifina?
Saboda makanikin ka baya amfani da kayan gyaran mashin na Martaba Motorcycle Spare Part Nigeria Limited.
Martaba Motorcycle Spare Parts Nigeria Limited sun tanadi kayan gyaran mashin mafiya inganci, kaca, sprocket, blow inji da dukkanin kayan mashin sababbi kuma original. Don ƙarin bayani a neme mu a babban ofishinmu da ke kasuwar Ƙofar Ruwa, shagon Umar Awal Ali mai lamba 278 ko kuwa lamba 279 Ibo Line, ko shagon Alhaji Nazifi Idris, ko a lambobin waya 09031933050 ko kuma 08060383988. Martaba Motorcycle Spare Part Nigeria Limited, sayan nagari mai da kuɗi gida.
Gida na lesukan saye.
Gida na lesukan saye.
Alaikum. Ai kasuwa ce ta kyau na yau miki sayayya, riƙe nan ki gani. Wannan sa ma ne aka ɗinka. Magana ta gaskiya, an ce wai amarya ba ta laifi. To ni gaskiya kin yi min. Ya zan kawo miki sababbin kaya amma fuskar ki maimakon ta fara kuma sai in ganki kin cirkune.
Kaga dama kayan ka ba su saba da hannuna ba, ga abin ka nan.
Wai ku dan Allah mata me ke damun ku ne? Me mutum zai muku ne dan Allah ya muku ganinta?
Leshin kamfanin Biz Classics. Kalli nan.
Katafaren kamfanin yin leshi na Biz Classics ya sake buɗe sabon guri da sababbin kantuna domin sauƙaƙe wa kwastomomi masu siyan dila-dila na leshin kamfanin Biz Classics leshi mafi inganci. Ku sai kayan ku cikin kwanciyar hankali a kai muku su har inda kuke. Leshin Biz Classics mafi inganci mai kyau da kwalliya na nan a AAK House a kantin kwarin Kanon Dabo.
Classics akwai kayan sauƙi.
Tabbas kin fi ni gaskiya. Leshin Biz Classics ƙarshe ne. Domin ƙarin bayani a nemi mu a lambar waya 08099057222 ko ku a WhatsApp domin saka muku samfura a lambar 08022382200. Biz Classics, duniyar leshi don mata.
Lesi na Thailand ku je.
Asia Group of Companies.
Ku zo ku saya don muna haƙurin riba karama. Muna murna Asiya Group Company na.
Inna lillahi wa inna ilaihi subhanallahi lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a ku ci haƙuri.
Haba Alai Musa, lafiya? Kai kiwa ke jijjibge makwacinka, ka duba haƙƙin makwataka mana.
Shi bai duba haƙƙin maƙwabtaka ba, gaba ɗaya ya ƙwace min kwastomomi na, an daina zuwa kantina sayayya. Duk waɗannan kamata ya ce suna shago na suna sayayya, amma gudun da suke zuwa.
A'a, a'a, Alhaji.
Ku banda in yi ƙasa ƙasa da shi.
A'a Alhaji Musa. Gaskiya ba laifinsa ba ne. Kayan kantinsa ne yafi naka sauƙi, shi yasa muke kewaye ka muke zuwa shi kantinsa siyan kaya.
To sau nawa ina gaya maka ka daina siyan kaya inda kake siya, gurin da kake siyo kaya suna siyan maka da kaya mai tsada. Amma ni inda nake zuwa nake siyo kaya suna siyan min da kaya cikin araha da rahusa mai sauƙi. Dalilin da yasa na wasu kamar sauƙi nake sayar da kaya kwashe-kwashe.
To idan gaskiya ne akwai haƙƙin makwabtakan, ka gaya min inda kake zuwa saro kayan mana, ni ma ba sai riƙa zuwa ina saro a can ba.
Eh kuma gaskiya ne, ya kamata.
Ai ba a ko ina nake siyan kaya ba sai a Asia Group of Company.
Salamu alaikum.
Asia Group of Companies.
Asia Group Company na alfarma.
Babu shakka idan ana maganar a faɗa a gani sai kamfanin Asia Group of Companies na Alhaji Sani Isa Abubakar dan mutanen Dala.
Ga sauƙi da rangwame.
Ina masu supermarket, ƙananan kantuna da manya. Muna da kayan masarufi, kayan kwalliya, kai har da siminti da ɓangaren magunguna. Asia Group of Companies ga sauƙi babu ƙare-ƙaren farashi na babu gaira babu dalili. Katafaren kamfanin Asia Group of Companies na lamba 46 Niger Street a kasuwar Singa da ke Kanon Dabo.
Muna da rassa daban-daban domin sarin kayayyakinmu a nan Kano da Najeriya da ma ƙasashen da ke nahiyar Afirka.
Don ƙarin bayani a nemi ɗan aljannar 'yan kasuwa wato Alhaji Sani Isa wanda ya lashe gwarzon shekara a ɓangaren cinikayya babu adadi.
A lambar waya
07034229854.
Ko 08036340114. Asia Group of Companies.
Ku zo ku saya don muna haƙurin riba karama. Muna